Iyayenmu suna gudu. Wani kai. Eh, malam, duk irin waɗannan abubuwa ƙarya ne. In jahili bai da hankali sai je ta tauka alwala yana haɗa Allah da wani. Za ka ɗau Qur'ani sai ka yi alwala, za ka ɗau tantani sai ka yi alwala, awa wala. To Allah no sense baka da kai wallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
كاف هاء ياء عين صاد.
Ai laƙani ne. Da na shiru minti 3 ba zai iya ba. Wallahu a'lamu. Mu ba mu iya fasara nan ba. Allah shi ya sa abin da ya kunsa cikin kaulasa ɗin nan da ha babban nan da ya da Allah kafa da sabi.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Ramar Ubangijinka shine Zakariya'u, annabi Zakariya'u kenan, labarin da za ku ji.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Ubangijin shi annabi Zakariya'u wato cikin dare a ɓoye, kaza haka ake san za ka yi roƙon Allah ka shiga a ɗakinka, ka tashi kai alwala, ka ɗaga hannu, ka gaya wa Ubangiji roƙo ya yi, shi kuma Allah ya amsa. Ɓanta waɗanda idan na wuce za su ci wannan addini. Allah, matata kuma ga ta akirin juya ce ba ta haihuwa. Eh? Allah kai baiwa a gare ni ka bani waliya ɗa, shine waliya. Eh, ba wai wali ba, waliyan ɗa. Kowa ina sai in ka samu ɗa ka magaji, in ba ka da ɗa kuma duk dukiyar da ka tara yaya? In malami ne ka je ka tafi da karatunka. In ka samu ɗan ma in bai karatun ba yaya? Ko ba kaga ba zai karatun ba, ba sai yayi ba karatu, ai ba gadan sa ake ba, sai mutum yayi tukuna, ba tura mana ake ba. In ka yi shi kenan kai ne malam, in ba ma guje ma shi ne malam. Sai ga dan malamin in bai ba yana ya tafi hayar babur, ya guri dan haya to.
يرثني ويرث من آل يعقوب.
Ya gaje ni, ya gaji kuma kakanninsa Ali Yaquba.
واجعله ربي رضيا.
Ubangiji, in ka bani wannan ɗa ka sanya shi ya daje gare ka.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ya Zakariya'u sai ji kira, ya Zakariya'u, muna faranta maka koko muna baka labarin da ɗa wanda za mu baka sunansa Yahaya. Tun da nake sanya suna ga annabawa ban sanya wani suna wato ga irin ɗanka ba, Yahaya. Saboda haka wato Allah shine yake samun suna. Mu kuma idan muka bi 'ya'yanmu da yake mu ba komai ba ne, ba mu zama komai gun Allah ba sai da Allah ya yi, to kai zaka samu suna. In ka ji daɗin wannan suna mai kyau Yaya, ka sanya wa ɗanka Yaya, ko ka sa masa Muhammadu kawai, ka ce Muhammadu kai tafiyarka. Bakin da kenan kawai, sai ka sai ka tara mutane. Ba wai wajibi ba ne in ka tara mutanen, ba laifi ba ne. Haka auren ma ka tara mutanen ba laifi ba ne, amma dai gundarin nasi dai in aka yi dai aka ba da sadaki, aka samu shaidu suka shaida, shi kenan sai ka je ka shiga. Annabi ya ce da ka je ka samu yarinya ta kai ta kawo ta isa ɗaura mata siddi, ɗaura mata siddi. In ba ta isa ɗaura mata siddi ba, kai mata a hankali dan kanka baje waɗansu tubala gidanka ya faɗi. Sai dai kuma ka dinga mata ɗan wasa, kana ɗan shashafa ta haka dan ta saba. Eh, ɗan ɗorawan kana ɗan matsawa haka, ko kuma ka dinga ɗan runguma haka, kana wani ɗan iya ruwa har ka samu. To ba mata ka bace ba, matan ku aka ce ba gonakin ku sai ka tura tukuna a rariyar kududdufin Nasiru Kabara. Ai ba haka aka ce ba. In baka ga dama ba taɓin ku yi wasa da kai da ita. Annabi ya ce za a baka ladan shekara ɗaya wasan da kuka yi. To Allah ji malam addini malam.
Mai sauƙi, amma wai mutane malam wai a ɗebe su da daddare, wai wani babban dare mutum ya je tuni ya haukace ƙarshe. Duk wanda ya gaya ma wannan salati ne, ko babana ne ya gaya maka wannan zikiri ne, ƙarya yake. Bare waɗannan maƙaryata mutsiyata ƙarya suke yi. Rubuta min shi da boko gani. Kawai malam faliman nahu la ilaha illallah, ɗauke wannan ƙur'anin zaka yi. To irin wannan ne dausayin musulunci ba so a faɗa, sai dai a bar mutane ce ai addini ne, ai Abdul Qadir yayi. Don Abdul Qadir yayi, Allah ce yayi. San ma shi malamin ma cewa wai bareyi ne a daji suke wannan. To Allah ce ka koyi da barewa ne, barewa kawai ka kama ta ka yanka ta. Haji malami masu iyali, ku je ku yi wasa, in ba za ku yi wasan ba, ai ka riƙe ma ladan in kai taɓin kai. Ana son mustahabi ne wasan, a ɗan lugugui ta ji sha'awa ta kama ka, kai ma ta kama ka, ku haɗu gaba ɗaya ji Allah. Matan ku gonakin ku, ku zakewa gonakin ku anne shi itum auka iman kenan. Ka duba sharhi, mala ya ce ko a tsaye kana sauri za ka ɗan batta kar mota ta taya ka ce ke bari sassara haka. In dai ka san ba za ka faɗi ba, ya halatta a yi. An mudda ji'a ko a kishingide kwanciyar magirbi ko a zaune, Allah ya ce du a yi matanku gonakinku au adbara, ko kuma da dafa alkuki ta turo maka burodi, kai kuma ka jefa mashinka, kai dai kar ka taɓa takashinta, dan ba kowa zai taɓa takashin matarsa ba illar kafiru, sai kafiri. Kai ma ba kafiri ba ne kai, a turo maka wannan dam ka shiga masai. To kaga yanzu irin wannan karatun, wa irin wannan karatun sun sani kuma haka ne, su da azumi ba za su yi haka ba, wai kunya su yi ji. To annabi ma haka ya warware mana, mun haka muka warware. Kunya ce da kai mace haramu. Annabi shi kai in ma da wani abu ma ba irin wannan ba, kafin ku yi ma ku yi rawar gada. Ka ce to yau sai mun yi rawar gada. Menene rawar gada? Ba ki san rawar gada ba? To zan koya miki. Sai ki shirya zannuwan ki kaf. Daman ba a yadda mace a taɓe ta ba da murjani a wuya a gurin biki za a sai ta shirya murjani, kai kuma in babba ne ka kwance rawani ka rataye kafiri a ragaya. Shehu Zaman! Ai ba limanci za ka yi ba. Rigarka ka cire ka rataye waje ɗaya, wandan ganji annabi in ko kai da rigarka ko da wandonka da kai da jaki ɗaya in ji manzon Allah. Sai ka cire rigarka, ka cire wandonka, ka cire hularka, duka aje. Su wani agogo nan dan aiki ne, duka cire ka ajiye. Shi ke inda wata laya a jikinka ta sunan Allah ka cire, wata kasta ɓata ma lokaci. To sannan ka yafa mayafi, ita kuma duk ta cire murjanai da komai, ita kuma ta yafa mayafi. To ku yi ɗan wasa tukuna, ɗan rawar ga dama za ku yi, ku yi kuke rawar banza ma ciwo da karuwa ko ba yi. A kama karuwa a hotel ana ragadagadin. Sai ka tsaya haka, sai ka ce to ya ina nuna ma ku yi wasan. Allah ina son wannan wasan. Kuma idan kuna wannan wasan, in Allah ya auna wasan sha'awarka tarin da ya tata ma, wallahi sai Allah ya baka ɗa kamar da malaman tsubu suka ce a ɗaba'u, sai Allah ya baka ɗa kamar ɗaya, sai dai a ƙafa ta ne kamar da uwarsa. Ka kwa da ya kyau da fitowar yaro a ce kai inda kuɗin gidan wani ne kai ce haba kamar ta kai to haka ake so kyan ɗa. Yawwa, to saboda haka ake sa annabi ce ai wasan nan anne shi itun
وقدموا لأنفسكم.
To ina zuwa dai.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Ina zuwa ana.
وبشر المؤمنين.
Ta nan zuwa Allah kar ka mana karatun gidan sarki. Sarkin ya Allahu Akbar jalla. To sai ka ce da ita ta haka. Rawar gada sai ta haka. Karan dai haka ɗin nan kai kanka sai ka ji wani sha'awa wallahi. A yanzu da namiji ba tsara ba haba. Ba so ake tsara haba ma da ka ce arna. To sannan sai ka haka ita kuma ta haka. Sai ka ce kin ga rawar gada to na haka din to zan sai ka dinga haka. Gidanka ne mai faɗi sai iska banda Allah fa ba mai ganin ku. Shi kuma Allah kallon wasan yake. Yana so ya ga bawa yayi haka sai ka dinga wani haka. Sai Allah ya ce kar ka manta. Wa qaddimu da anfusakum khairan kenan ku gabatar da Bismillahir rahmanir rahim lokacin da za ku taba iyalin. Dan lokacin da za ka taba nan shedan yana gurin. Wallahi shedan yana nan. In baka ce Bismillahir rahmanir rahim ba shikenan sai ku yi da kai da iblis. In Allah ya baka ɗa, rabin ɗanka mutum, rabin ɗanka shedan. A saurara Allah. Rabin ɗanka shedan. Kai kiran kafiri ya shu ine ma gwano ine ma tsaki. Kai ka jawo mar saboda haka ka ce Bismillahir rahmanir rahim kuma sai ka shiga aiki. Kana nan kana iyo kana iyo. To idan Allah Ubangiji ya sa ka gama, to ita kuma bata kawo ba, to annabi ya ce sai a ɗan dakata nan a yi tashar bala. Kaga ko wata tasha a Nasarawa, wata tashar bala, ana ɗan dakata a mota nan, ita kuma sai ta kawo. In ko ka cire kai ka kawo ta bata kawo ba, annabi shi ka cuce ta. Sai dai ka haɗi ita ka kawo ita ma ta kawo, ruwanka da ruwanta ya haɗu. Shi ne nimar ɗan adam.
نعم.
Eh yau tango a jalla a yanzu kai in ita ta kawo kai baka kawo waya in za su ya sai ka daddage da wani ko jama'a karatu sai da bayani, in ba bayani ya za ka gane. To me Allah ya ce? Wa qaddimu li anfusikum.
وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Wallahi ku ji tsoron Ubangiji, ku ba tabbata za mu gamu da Allah. Abinda Allah ya ce mu yi shi za mu yi, abinda Allah ya ce mu faɗa mu faɗa, kar mu daɗa kada mu rage, za mu gamu da Allah.
وبشر المؤمنين.
Ba yi bishara faranta ga muminai aljanna zan kai su. Allahumma ij'alna minhum. Wanda bai ba da gaskiya da Allah ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallama rana alƙiyama ba ya shiga wuta ba. Eh aljanna Allah zai kai shi.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Allah ya kar ku sanya Allah kamar karan bara mana, ku sai wannan ya harba nan kamar masu doka ban kowa ya tana tsarin tsaye. Allah kuwa wallahi tallahi kuwa haba ai billahi la a'a. In kun yi rantsuwa kan ƙarya ku nemi kuɓuta mana inji Allah, ku fidda kafara mujanabi 10 don ku tsira.
وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
Idan kun ji da wannan in kun ji da wannan mutum da wannan mutum ba a magana suna gaba, ku je ku shirya ku yi ƙarya. Wani ne wani ya ce Allah baka haƙuri, ƙarya ko kake yi, to wannan ƙarya Allah ya yarda da ita. Wallahi ko mai sallah ba zai samu ladan ka ba. Shiryawa tsakanin mutane kaga wani yanzu da wuya ko ba sai dai a je ta ƙara gaba. Ai awa ne na ban ka sai za ka karatun da ka faɗi yanzu karatu a nan kaga yanzu cewa ne dai haramun ne ko a taka kabari, haramun ne a gina kabari. Yanzu wani take cewa zai nasu da ke zagi saboda sun san aikin sa ne. A haɗu da maza da mata, kaga annabi ne yake faɗa, a haɗu da maza da mata haramun ne.
To amma da yake wani babba ina yi ya kaji da wani yake ai su kansa yake. To su ga annabi ne yake faɗa, wallahi haramun ne tahlidul rijali wan nisa'i, haramun ne a je kabari a yawa kabari sujada. Allah ya hana haka. Haka kuma muka ce addini ko na Allah ne, mu ko ba za mu yi wa annabi ƙarya ba, mu ko ba za mu fito da wani salo ba don mu karɓe kayan mutane na babu gaira babu dalili. Ehe, abin da Allah ya faɗa dai da manzon Allah, ko da daɗi ko ba daɗi, an ce mu faɗa haka, walau kana murran, ko da da ɗaci ko da akan mu ne. Ko ba ku yi kenan wanda ya je ku fita, wanda ya je in ya je yana ta kabarin yaya, ko zuwa kai sai ka dawo alhaki zuwa maulidin Abdul Qadir, domin za ka ta kallon kuturan mata. To wane ne maulidin Abdul Qadir? Menene maulidin? Wane ne maulidin? Ba maulidi ba ne. Abin da ake nufi da mauludi, ka zauna ka ta faɗar daren da aka fi manzon Allah an yi kaza. To su ba sa yin wannan. Sai na Abdul Qadir a lokacin da aka haife shi a wannan lokaci a Bagadada, a Bagadada aka haifar? A'a, ai ba garin su ba ne Bagadada, ba garin su ba ne, ba garin su ba ne, a ƙauyen Bagadada yake. Bagadada da rana tsaka ya shigo
نعم.
wannan garin gaya ma wasa ma garin su ne, an bar ma da yake ubanka ne na kana fushi.
Ya ya
To sannan bayan haka sai gashi a ranar da aka haife shi gari ya yi dum. A gari yana dum yanzu ma bai dum ba, ba aka ba. Allah yana yin wannan abinsa ne, ko ga rana ta yi wani dum, ko ga rana ta yi wata ya wayo, kamar yadda muke faɗa rana gaba, duk waɗannan abubuwa, ko ga wani tauraruwa ta bullo ko mai wutsiya ko menene a dinka duba na babu alheri, sharri ne a ƙasa, kai ƙarya ne na ita. Ina ruwan da wutsiyar ta fito da gwaiwa ma, ina ruwan da ita? Amma da gwaiwa ka ganta shiga harkarka, in dawo kanka ka jefe ta da dutse kawai, billahi lazi bari za ta make ka. A duk wannan ƙarshe ƙarshe ne. Allah ina yin wannan ne kawai ba don mutuwa wani ba, ba don rayuwar wani ba, ina bayyanar da ikonsa ne don shi mai ikon ne. Mu tsorata mu koma gare shi, mu rabu da waɗannan kumban sabulu wanda ba za su yi ma komai a lahira ba. An je gun annaba kowa ina nafsi nafsi, babu wani mala'ika na kusa da Allah ko annabi mursali illa wa yaqulu, ba ce a wannan rana ina cewa nafsi nafsi. Eh, ku kun kama kafar wala, mu ko mun kama babban kafa annabi Muhammadu. Allah ya cece ni, cece mu. Yawo to ashe kuna so, ashe nake ko kai ma kana dausayin ne, dausayin musulunci. Ashe kana can wajen babban dausayi kenan na annabi Muhammad. Ka rabu da wannan dausayi, ka kama wancan dausayin na annabi Muhammad, shine gaskiya. Wannan arowa suka yi sun jindin lahi, rundunar Allah mala'iku ne. La sunan la ma amarun wa yaf'aluna ma yumarun. Sai suka aro sunan dan su karɓe wa mutane kuɗi. Su mutu yamin Islami ta Mudi Salga, an wa yara yunifom suna ta ba da hannu, mota na taka su, kana kashe yayan mutane.
قال ربي أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Ya Allah ga ba Allah ce zama sai kuma ce Allah ya zan samu ɗa, ga mata ta dai juya, ga ni biyu na bushe, abin tsoho ne wani shekararsa 120, ita kuma mata wani shekararsa 90, sun tsufa taɓin makarar tsoho ba jin daɗin komai. A ai ba mai jin daɗi sai saurayi matashi. In karatun da yawa shi ke jin daɗi, in taɓin ne shi ke jin daɗi, in siyasa ce shi ke jin daɗi. Amma ka wuce shekara 60 ka tafi 70, a ina ana kuma yi sai dai kuma dai da yake kwaɗayi, mai kwaɗayi ba tsohuwar kura sai an yi kwaɗayin. Amma ina ai ko karatun nan mana in mutum tsoho ne ai ba zai iya ba. Ina taɓin ma ina ai duk mani ya abin nan da ya zo ba ga mani yadda ka san ruwan wani farko yadda ka san ruwan randa haka za ka yi shi sarara kamar sarara ko nindo irin abin nan ba wallahi haka za ka gani. Ai ba zai samu taɓi yadda saurayi zai ai sai saurayi jin daɗin duniya. Me za ga Allah ke ta miƙa ta gurin samari? Haba mana Ka taɓa gaji ubai rabon da Allah ba tsoho shugaban ƙasa da ai da an daɗe. Daban da kaji wani an ce gwamna tsoho ne, a ba za a ƙara yi ba. Duk wani tsoho ba zai gwamna ba, duk wani tsoho ba zai ƙara yin shugaban ƙasa ba. A wani a ina za ka gan shi? Sai yara. Mulkin ne annabi ya ce gun yara zai dawo. Dole ne sai an can wannan canjin. Wayar ga buɗe suruja, kaga mata suna hawan kekina, suna hawan motoci. Tun annabi yana duniya faɗi wannan. Wa imaratu sabiyani, za a dinga yin sarauta yara ne. In ga yanzu gwamnan tsoho ne? A gwamnan Kaduna tsoho ne? Shi ya garin tsoho ne? Abin da shekara 90 ba? Ba wani ba 55. Ba 55 ko wani bai 55 ba. Idan ya zo shekara 55, ai da saura. Ai da an ce ka tafi 90, ka tafi 75, a ya gaba ka ta tafi lahira. Eh, sai ka saurara kuma komai. Yanzu ni nan karatun nan, in dai na samu 90, na shekara 90 daidai wa daida, to ba zan ce ba zan dinga yi ba, amma ba ko yanzu karatu na yan dan a wanda yanzu ba dan ma halifa nan yana ɗan tawa ba kan komai karatun ai da wuya. Eh, da yan da yan tawa sai ai ba zan iya irin da da ba. Eh, ayyuka na sun tafi. A to muna nan kuma ba. A yi mana. Eh? A muna yau ka ta ba kuma wannan ba ganin madana kwanciya yana bacci da wala ba. Allah da bare na ina ruwanka kai to Allah ka tashi aninka ka annaka kaman ma ba za ka mutu ba, haka annabi ya ce. Kuma kai ta tana lahira ka annaka kaman ma ba za ka kwana ba. Ka annaka ta mutu gada a zaga alheri kamar za ka mutu gobe. Kuma kai ta sha'aninka kaman ma da wama za ka yi. Ga abin da ka kama tsaya ka ta yi. In mulkin ne ita yin sha'anin ka kai ta naɗi iri iri. Eh, in gwamnan ka za mu ita ado kana shiga mota ka ƙara 'yan sanda. Eh, in shugaban ƙasar ne ka ƙara 'yan sanda gaba da baya. Eh, da akwai mai hararka. Eh, kuma ba da 'yan sandan za ka dogara ba, da hirzi. Wala ya uduhu hibzuhuma. Wal alil azimi. Ni da gwamna ne ko shugaban ƙasa, in na yawo da ɗan sanda yake nake, billahi lizi ko ina tafiya zan. Hirzi dafa'i mutumin duk da ya taso ma ya mutu. Ko kuma idan an taso maka ga dangana ka ƙwace wani guru kai haka mutum 1000 su mutu. Ai duniya ce, ai yau ko baka da aya, riƙe yar bulalaka kana aljihunka, ba haka kawai zaka dinga biya ba hirzi haka kurin su gudu kama an kaka aba mana wa man asa bila asa faqad asa. Eh, yanzu miji je ka zo ma ko za haka za ka yi mar sai ce tsokana sa kai, amma idan da yan sanda an kai haka sai koma ko na maciji kaga sai ka maki shi. Yanzu ya ba fulata ne zai taho ba sanda, ya buzu zai dinga yawo ba takobi. Abu ya ce ai ba a yadda ka yawo da makami ba, shi wanda ya ce ba a yadda ka yawo da makamin ba sai ga shi da makaman an taho ana haka waƙa a taɓa shi. Ya ma wayo kenan. Eh, ya kare kansa shi ya barka a je a make ka. Ina to ya zan samu ɗa ba ni matata juya ga ni kuma tsoho na rididdige na bushe.
قال كذلك قال ربك هو علي
Ai Allah ki haka zan ba ku ɗan. Wannan ai mai sauƙi ne guri na taɓin shi ne aure shi ne ɗan. Ina wani ma ba zai ga rabta ba ne ko a da ya samu ya ɗan tura sai ga cikin. Wani kuma ya yi taɓin ya yi taɓin ya yi taɓin ya yi taɓin sai shekara 50 bai taɓa haihuwa ba. Sai dai Allah ya ta tara min kuɗi ba ga sunan ba da yawa. Ga dukiyar danƙon amma ga ba ɗa ba ɗa ba ya. Jira ake kawai gangara ƴan uwa su zo daga ƙauye su shiga gidan su kwaye je su ƙara gona. Mara ɗa Allah ba shi ɗa. A wala wannan wala wala imana in yin baka da komai da ɗan sauƙi. Eh, amma mutum ya tara kuɗi ga gidaje mana haba mana da kamun zai ga wani tsoho ya taho Shi uban kuriya. Ba na ilimi an ƙwallon kamar ya ta ashana, an ya ta ashana sai ta tashi, sai ce shi ne rabin gida. A Allahu akbar. Ai za a ke ce aiwa mu bar musu ana ce ba da aiwa ba da iri ya kare. Eh, wannan gaskiya ne. Ai annabi Zakariya yake ta ƙoƙarin addu'a. Na'am.
وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Allah ya ce ai ni ne na halicce ka da babu kai, to kuma in baka dan zai mun wuya ne? Allahu akbar. Ka kuma wani zai ga ƴaƴan masu mai yawa, don wallahi ma da akwai wanda ke roƙon Ubangiji yana cewa Allah, Allah na roƙe ka ka daina bani ƴaƴa haka. Ƴaƴan sai yanzu wajen 18 ne, bai da fabbi. Amma na ji wani roƙon ke yana cewa abin nan sannan muna yin awaki ɗin nan, ana nan yana wannan roƙon, sai wani yaro ya zo ɗan tumburi, baba ishe yaya, ishe ƴar malam ta haihu, ishe la hawla wala quwwata illa billah. Ba haka Allah yake ba, ya rage ma kyan daɗin duniya, ya baka ƴaƴa ya ki baka kuɗi. Wanda ko Allah ya bashi kuɗi ya bashi ƴaƴa, an haɗa masa zina. Ga kuɗi, in an baka kuɗi ba ƴaƴa an rage ma zinatu hayatar duniya, an rage ma kyan rayuwa. Idan an baka ƴaƴa babu kuɗi an rage ma kyan rayuwa. Ehe, to amma Ubangiji ya ba mutum kuɗi ya ba shi ƴaƴa, haba ai alhamdulillah. To eh, ga Allah yake ai.
قال رب اجعل لي آية.
Allah ka sanya min alama, shine aya, matata in san ta ɗau ciki.
قال آياتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Ayat taka alamar matarka ta ɗau ciki, za mu hana kai magana da mutane dare 3 ko kwana 3 majeranta. Yau nan da ya fito ba sai kasa magana ba, sai nuna mutanen shi a sallah.
فخرج على قومه من المهراب.
Sai fito daga gidansa za shi masallaci.
فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة
Wa asila.
وعشيا. بكرة وعشيا.
Yace ku je ku yi sallah safiya da yamma.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Ka ji ha haba malam da kamun zai gun tsoho ya taho, ishe uban kuriya. Ba na ilimi an ƙwallon kamar ya ta ashana, an ya ta ashana sai ta tashi, sai ce shi ne rabin gida. A Allahu akbar. Ai za a ke ce aiwa mu bar musu ana ce ba da aiwa ba da iri ya kare. Eh, wannan gaskiya ne. Ai annabi Zakariya yake ta ƙoƙarin addu'a. Na'am.
وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Allah ya ce ai ni ne na halicce ka da babu kai, to kuma in baka dan zai mun wuya ne? Allahu akbar. Ka kuma wani zai ga ƴaƴan masu mai yawa, don wallahi ma da akwai wani wanda ke roƙon Ubangiji yana cewa Allah, Allah na roƙe ka ka daina bani ƴaƴa haka. Ƴaƴan sai yanzu wajen 18 ne, bai da fabbi. Amma na ji wani roƙon ke yana cewa abin nan sannan muna yin awaki ɗin nan, ana nan yana wannan roƙon, sai wani yaro ya zo ɗan tumburi, baba ishe yaya, ishe ƴar malam ta haihu, ishe la hawla wala quwwata illa billah. Ba haka Allah yake ba, ya rage ma kyan daɗin duniya, ya baka ƴaƴa ya ki baka kuɗi. Wanda ko Allah ya bashi kuɗi ya bashi ƴaƴa, an haɗa masa zina. Ga kuɗi, in an baka kuɗi ba ƴaƴa an rage ma zinatu hayatar duniya, an rage ma kyan rayuwa. Idan an baka ƴaƴa babu kuɗi an rage ma kyan rayuwa. Ehe, to amma Ubangiji ya ba mutum kuɗi ya ba shi ƴaƴa, haba ai alhamdulillah. To eh, ga Allah yake ai.
قال رب اجعل لي آية.
Allah ka sanya min alama, shine aya, matata in san ta ɗau ciki.
قال آياتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Ayat taka alamar matarka ta ɗau ciki, za mu hana kai magana da mutane dare 3 ko kwana 3 majeranta. Yau nan da ya fito ba sai kasa magana ba, sai nuna mutane shi a sallah.
فخرج على قومه من المهراب.
Sai fito daga gidansa za shi masallaci.
فأوحى أن سبحوا بكرة
Wa asila.
وعشيا. بكرة وعشيا.
Ku je ku yi sallah safiya da yamma.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Ka ji an haife shi. Allah ce to ya haya, ga littafi nan na baka. Kila an ce shi tun ina ƙarami aka bashi annabci, an kai an kawo, kila kuma sai da shekara 40. Ga littafi nan na baka, ka riƙe shi da ƙarfi, kada in ga littafin wani a hannunka, domin shi ne zai rikita. Yanzu ba shi ne irin wannan mutum ya sa rigar saƙi ya ta takobi, wani sarkin yaƙi ne, ije ba bai rabe littafi ya ta bugawa, ana ƙarya, ana sai ana ta jayayya da shi. An yi ne kawai irin wannan ɗin. Kowane littafin Allah, Allah ne yake sauka da shi, ba samawiye ne, shi ne abin yadda.